Malam, duk yadda kaga kana kai kawo wajen neman abinci, a nan duniyan zaka nemi duniyan, a nan zaka nemi lahira. Ba wai in ka gama da duniya da a kai ka wani waje ne a ce to yanzu kuma bauta ma Allah ba. A'a, a dai wannan rayuwar da ka ganin, a nan za ka nemi duniyan, a nan za ka nemi lahira. Ƙilar ji'uwara akum, sai a ce ku koma baya, ma'ana ku koma duniya, faltamisu nuran, kuma ku nemo naku hasken, su ma a can suka nemo nasu. Ana cikin wannan maganganu, faduriba bainakum bisurin, sai a sha makance tsakaninsu da wata katanga, sai a sanya wata katanga tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Ba takurin kus ba? Lahu babun, Allah ya ce wannan katangan tana da wata ƙofa, batinuhu fihi rahama, ta ciki nan ne rahamar Allah take, nan ne aljanna take, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayan ta nan kuma azaba take. Saboda haka suna ta lalume, suna ta neman 'yan uwansu da wadda suka sani cikin mutanen kirki. Alam nakum ma'akum, sai su ce wa mu'mini, to a duniya ba muna tare da ku ba? Anguwanmu ba ɗaya ba, garinmu ba ɗaya ba, masallacinmu ba ɗaya ba, ba waje ɗaya muke kaza muke kaza ba. Ƙalubala. Sai muminai su ce musu duka ɗaya ne, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai a duniya kun fitini kanku da munafirci, kun hana kanku zama lafiya. Wata rabbastun, kuka dinga dako ku ga me zai afkowa muminai, ku ga me zai faru. Yadda kaga muke gudanar da rayuwarmu nan, wallahi duk yadda kaga kana ƙoƙari akan addini, wani inda za a ce yau wani tonon asiri ya same ka, abin da yake nema kenan. Inda za a ce mishi kana da wani ɓoyayyen laifi, wallahi zai iya biyan kuɗi ya nemo don ya bayyanar da wannan abu, har mutuwa ta ci mishi yana ƙoƙarin haka. Wannan ba fitinan kai ba ne? Inda wani za a ce mishi kana da wani ɓoyayyen abu, wallahi zai iya cire kuɗi ya nemo don kawai ya ga kawalakanta. To da su ce musu walakin na kun fatantum anfusakum, kun fitini kanku, wata rabbastum, kuka dinga dako ku ga me zai afkowa muminai, me zai faru da su. Wartabtum, kuka yi ta kokonto da shakka game da imani da addinin Allah. Wa garratkumul amaniyu, burace-burace na rayuwar duniya ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, har mutuwa ta zo. Har mutuwa ta zo. Wa garrakum billahi garur, wannan mai rudi shedan ya ruɗe ku, ya raba ku da Ubangijinku. Muminai da su mayar musu da wannan martani, ko mala'iku da su mayar musu da wannan martani. To kaga tun kafin a isa wuta da aljannan, kaji cece kucen da aka fara tun a wannan filin. Duk wannan abin fa daga nan duniya ne kai zaka tsinci kanka a ɗayan biyun nan. Zaka tsinci kanka a ɗayan biyun nan. Idan aka tashi za a tafi, lokacin da ake tsaye a filin alkiyama, Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraqun.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce ranar da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ranar da za a yi tashin duniya, yawma idin yatafarraqun. Allah ya ce a ranar bayi za a su rarrabe, kowa zai kama gaban shi. Yawma idin yatafarraqun, za a rabu. Fa ammal ladina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, fahum fi raudatin yuhbarun, suna cikin dausayoyi na gidan aljanna, ana faranta musu rai. Allah ya samu ne. Wa amman ladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah, amma waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ƙaryata ayoyinmu, suka kafirce ma haɗuwa da lahira, haka ne ko? Wa liqa'il akhirah fa ulaika fil azabi muhdarun. Allah ce su kuma za a halarto da su cikin azaba ne, za a rarrabe. Rarrabewan Allah zai musu tsawa ne. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah zai ce mujrimai ku ware kanku. Wallahi ba wadda za a ce mishi wane ware. Ana tare, ana tare a haɗe. Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, mujrimai ku fidda kanku, ku ware a cikin mumine. Haka zaka ga mutum yana zuƙewa, yana baya da kansa zai tsame kansa, da kanshi zai fidda kanshi. Ba wadda zai ce mishi wane fita saboda kai mai laifi ne. Allah zai ce kawai ku ware kanku masu laifi. Kowa zai zuƙe ya ja jiki ya fita daga cikin mumine. Haka ne. Idan aka ce ku ware kanku barayin gwamnati, kai sai an ce ma kai barawon gwamnati ne? Kai da ka fidda kanka. Wani ne zai zo cewa ne ka saci kuɗin jama'a? Kai da ka ware kanka. Abin tausayi malam, abin tausayi. Ka san azzalimi da ya fi kowa zama abin tausayi shine azzalumin da yake cin dukiyar al'umma. Idan fa mutum ya ci naira 100 a kuɗin gwamnatin tarayya, naira 100, duk ƙasan kowa zai yi rigima da shi ranar alkiyama. Idan ya ci naira 100 a kuɗin jiha, in ya ci naira 100 a kuɗin jiha, wallahi duk ɗan jihar zai tsaya da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Idan ya ci naira 100 na kuɗin ƙaramar hukuma, duk ƙaramar hukumar da su tsaya rigima da shi a ranar alkiyama. Kuma abin mamaki ka ga mutum ya shekara 60 yana satan wannan kuɗin. Jama'a mun fahimta? To Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku mujrimai ku ware kanku, za su ware kansu. To a nan ne zaka ga gungu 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 gungu. Su kansu mujriman wato jama'a jama'a ne, ba wai da su zo kuma dukansu bai ɗaya ba ne. 'Yan caca da su ware kansu gefe guda, 'yan luwaɗi da su ware kansu gefe guda, mazinata gefe guda, mashaya giya gefe guda, barayin dukiyar al'umma gefe guda. Kowane sashi da shine wa yawma yunfaku fi suri fata'atuna afwaja.